Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai.
To an kai Karimu, je kira Aliyu, ku taho tare. Imana. Alhamdulillah. Ya haƙuri. Ya hanya.
Alhamdulillah malam.
Madalla, madalla.
Alhamdulillah.
Madalla, sannu ku da zuwa. Sannu da zuwa.
Ai malam godiya muke. Eh, godiya muke. Ai an yi namijin ƙoƙari.
Amu amu.
Shi wannan bawan Allah da kake gani shi ne yake da alaƙa da mahaifin Aliyu. Eh, yau kamar yadda ni na zo shi wannan bawan Allah shi ya taɓa bani labari. Eh, a can baya shekarun baya bani labari. Mutum da kaga malam ni dai Legas ɗin nan can ake zuwa ɗan cuccuya.
Ni ne Malam Hamza ai.
Shi ne Malam Hamza. Eh, wallahi.
Duniya.
Eh, a mutum mana. A in dai kana raye.
Aba
In dai kana raye, to ba abin da za ka gani ba.
Da abin da ka daɗe an ce kaga da ɗau.
Wallahi.
In dai ka daɗe kaga da ɗau. Mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode Allah.
Shi ne abin godiya.
Allah zai saka muku da alheri. Allah saka muku da alheri wallahi. Allah sa mu shiga ladan gaba ɗaya.
Amin.
Insha Allah. Nadalla.
Ai malam ba a cewa komai. Dan mutum ya ɓata shekara da shekaru, amma ka duba cikin hukunci da buwayar Ubangiji.
Masha Allah.
Ƙanƙanin lokaci ka duba fa daga haɗuwar.
Mun gode Allah. Mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Addu'a ba abin da ta bari ma. Addu'a, addu'a. Allah mun gode. Mun gode.
Sai ma ka gan shi.
Mun gode.
Kaga dai yana haka kara.
Aha.
To bari ka gan shi.
Zan ma shaida shi kwanne yanzu. Zai dai mala.
Assalamu alaikum.
Sannu Ali. Sannu ku. Eh, sannu.
Sannan ku da zuwa.
Ina wuni? Lafiya lau.
Yanzu ba za ka gane shi a nan ba. Ba za ka gane shi ba.
Na. Na.
Ikon Allah.
To ga Aliyu nan.
Haka ne.
Kamar ɗa kamar ubansa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Aliyu.
Na'am.
Ka gaishe shi.
Ina yini?
Ina wuni Aliyu?
An yi ni lafiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Ai sannan Allah shi albarka.
Amin.
Malam mun gode, mun gode, mun gode, mun gode malam. Mun gode da duk yayan malam. Madalla.
To yanzu kamar da yadda na ɗauki alƙawari.
Na'am.
Ga dai Aliyu.
Alhamdulillah.
Su kuma waɗannan ɗalibai ne na ƙarƙashi na abokanan karatunsa. Yau sai ga alhamdulillah.
To, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Kana ce Allah musu albarka.
Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Mun gode malam, mun gode wallahi, mun gode.
A loran ke daɗe.
Ya ke ciki Iro?
Yawa yanzu muka yi waya da su Bala Buroda. Suna kan hanyar tafiya tsangayen nan za su je su tuwo da Aliyu.
Dan Allah da gaske kake Iro? Ka amma na ji daɗin wannan magana. Masha Allah, masha Allah, Allah ya kawo mana su lafiya.
To shikenan ran ke daɗe. To shikenan an gama. Aha. Alhamdulillah. Ɗauko shi. Yawwa, alhamdulillah.
Aliyu ɗan gidan Matawalle.
Ga dai Aliyu nan na masa bayani. Kuma a game da komawarsa gida wajen iyayensa. Musamman da yake guda ya gan shi. Eh. Yawa.
Saka da
Amin.
To kai kuma daman Malam Hamza.
Na'am.
Na yi maka alkawari zan damƙa maka Aliyu a hannunka. Kai kuma kai za ka danƙa shi a hannun iyayensa.
Insha Allah. Wannan ai kamar da ƙasa insha Allah.
ina ga Komi ya zo ƙarshe.
A insha Allah. Insha Allah.
Malam, mun gode.
Madalla.
Allah ya saka da alheri. Yawwa to malam.
Ai Aliyu. Ai na ma bayanin komai kamar haka ko? Na ba na gama komai.
Salamu alaikum.
Algata malam, mun gode. Allah saka da alheri.
Amin.
To Allah ya gafarta mana. Kamar dai yadda kai mini na ga Aliyu, kuma kai ma ka ga Aliyu yadda ya kamata. Ko ba haka ba? Allah ya wa Aliyu albarka. Ko ba haka ba? To insha Allah dai zan danka shi a hannunsa.
Alhamdulillah. Haka ake.
Masha Allah.
To
ai kaga yanzu komai ya da gare ka.
Gaskiya ne. To Aliyu, ka ganni na ganka. Kuma insha Allah zan ɗauke ka in je in damƙa ka a hannun mahaifinka Alhaji Matawalle kamar yadda na yi masa alƙawari. Insha Allah wannan kamar an gama. Zan ka shirya malam, zan ɗauke shi yanzu zan je in danƙa shi a hannun mahaifinsa.
Amma ka kira shi a waya.
Kuma in Allah ya yarda kafin ma haka zan kira shi a waya in sanar da shi mahaifin. Kuma Allah saka da alheri. In na samu lokaci ma har babansa sai ya zo ya maka godiya ma insha Allah. Kai kuma kai ma sai mun je da kai insha Allah. Ai wannan abin da kai ai ba abin da zamu ce sai godiya. Ba abin da zamu yi Allah sai godiya wallahi. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Indo. Indo, wai me yake damun ki?
Ban sani ba. Me ya shafe ki?
To ai naga idan wani abu yana damun ki Indo, ya kamata ki sanar min domin mu tare mu magance matsalai. Damuwar ki ai damuwa ta ce, kamar yadda tawa mata ki ce.
Naji, amma wannan bata shafe ki ba, don haka ki je bakin aikin ki.
To Allah ya sauke.
Wannan wa kenan?
Wannan abokin
Ai wannan karkada wannan kamar duk abin da zai tare suke yi, irin amintattun junan nan ne. Ka gane duk inda za su kamar makaho da jagora ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ku ci gaba da zumuncin ku.
Allah.
Allah ya muku albarka. Malam, Allah ya saka da Allah ya saka da Allah ya saka da
alheri. Alhamdulillah. Sai mu addu'a ko? Ya za ta annabi 10.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, to masha Allah.
Aliyu, Ku je ku ɗauko kayan ku ku zo mu tafi.
Masha Allah.
Ku je ku ɗauko. Tashi mana, ku je ku ɗauko.
Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ina Hajara?
Ta tafi wajen aiki.
Nafisa fa?
Musamman tana ciki tana bacci. Indo! Indo!
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Ranka daɗe, na kwana?
Lafiya lau.
Na kwana?
Lafiya lau.
Ki shiga ɗakin Nafisa ki taso ta.
Ta.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum. Yalla barka da asuba.
Tanimu ya gida?
Lafiya.
Lafiya lau.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta.
Assalamu alaikum. Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah bai na kwana.
Lafiya lau.
Duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Barka da asuba.
Yawa barka dai.
Tashi lafiya?
Lafiya.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka daɗe, barka da asuba.
Barka dai.
Ya aikin?
Lafiya lau.
Insha Allah, tashi lafiya.
A mazaje. San da aiki. Ranka daɗe.
Na'am.
Barka da asuba.
Faɗa ji.
Ta lafiya?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya na kanka kuma kai kaɗai a nan gurin haka?
Ka san wannan aikin da muka ɗauka amana ce aka damƙa mana a hannunmu. Sannan ka san ita amana tana da wuyar sha'ani, tana da wuyar riƙewa. Kuma ya zama lallai dole a kanmu mu tsaya tsayin daka akan wannan amana da muka ɗauka, mu ga cewa lallai aikin da muka ɗauki amana a kansa mun yi shi daidai, mun cika shi. Shi yasa ka ga na yi wannan shirin yau.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Shirinka kuma ya yi kyau. Sai dai mu addu'ar Ubangiji Allah ka ba mu ikon riƙe amana.
Amin dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ku yi haƙuri, na zaunar da ku, na ɓata lokaci kafin in fito bayan na ce ku hallara. To, wani muhimmin abu ne ya sa na tara ku a gurin nan. Sakamakon yau rana ce ta farin ciki a gare ni. Ɗana da na daɗe ina jira, wanda nake sa ran zai dawo, wato Aliyu kenan, a halin da ake ciki. Malam yana tafi da shi, suna hanyar zuwa nan gidan.
Alhamdulillahi ya Allah, Allah mun gode maka. Wannan rana ta zarce min farin cikin ranar sallah a gare ni. Kai!
Shi yasa na ce to bari in tara ku in sanar da ku. Saboda rana ce babba kuma ya kamata a ce yau an yi abubuwa na raha na farin ciki.
Allah shi ne abin godiya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da lokacin, Allah kawo su lafiya.
Amin amin.
Amin.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum. Ranka da ina kwana.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ranka daɗe ina kwana.
Yawa, lafiya lau.
Baɗe yaji ina kwana.
Assalamu alaikum. Ina kwana ranka daɗe.
Lafiya lau.
Tilas rai yayi sosuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah,
Alaikum. Sunana Malam Sabi'u, mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallo da masu sauraron mu masu albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban cibiyar ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima. Cibiyar da a kullum ƙoƙarinta shine ta ga ta sama wa al'umma waraka da kuma sauƙi akan larurorin da yake damunsu. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Bauchin Yakubu. Insha Allahu zan zo cikin garin Bauchi ranar 25 ga wata zuwa ranar 28 ga watan tara domin gudanar da aiki a nan Fadamar Mada. Daga cikin garin Bauchi zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta, inda zan fara aiki a Jambutu Bypass daga ranar 30 ga watan tara zuwa ranar 5 ga watan 10. Zan gudanar da aiki na ba da magani da kaina insha Allahu Rabbi. Wanda daga cikin garin Jimeta zan tafi cikin garin Mubi, inda zan fara aiki da izinin Ubangiji ranar 8 ga watan 10 zuwa ranar 20 ga watan 10. Zan yi aiki na tsawon kwana 12 a cikin garin Mubi, inda za mu ba da maganinmu a nan unguwar Kolere bayan INEC office kusa da gidan Alhaji Umaru Jibrilla in Allah ya so ya kuma yadda. Daga cikin garin Mubi za mu zo cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda za mu fara aiki da yardar Ubangiji daga ranar 23 ga watan 10 zuwa ranar 30 ga watan 10 a nan cikin garin Kano a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Ga duk wanda yake da jinya ko kuma larura yana iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kai tsaye a ko ina yake a faɗin duniya, kuma za mu aika masa magani da izinin Allah. Cibiyar Alhikima tana da manyan rassa kuma a jamhuriyar Nijar a cikin garin Yamai da kuma Maraɗi da Tawa da kuma Damagaram. Ga duk mai buƙatar maganinmu yana iya kiran lambar wayar mu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aliyu, ka san me nake so da kai?
A'a, sai ka faɗa.
Na fuskanci tun da mutanen nan suka zo, aka ɗauke ka aka danƙa ka a hannun Malam Hamza.
Na fuskanci gaba ɗaya ka rikice kamar hankalinka baya jikinka.
Wai kai Solari, wai dan girman Allah wannan ƙaramin abu ne? Ai dole in rikici. Dole in yi ɗari-ɗari mana.
To bara ka ji abin da zan gaya ma. Ina so ka sani cewa wannan wata dama ce ka samu wadda ba kowane ɗan adam ne yake iya samunta a rayuwa ba. Ka tsaya ka tara hankalinka guri guda, ka nutsu, ka san abin da kake yi, ka san inda za mu je. Idan muka je ka nuna alamar kai ba ɗan gidan ba ne aka zo aka samu matsala, to babu ruwana. Ka kwantar da hankalinka, mu ci arziki, mu bar arziki a inda ike. Wataƙila ma ina ɗaya daga cikin mutanen da za su dandali arzikinka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Ke ya kamata ki fi kowa walwala da farin ciki a cikin gidan nan. Amma tun da aka ce za a dawo da Aliyu, gaba ɗaya walwalar ki ta canja.
Tabbas ni ya fi dacewa a ga walwala da farin ciki a fuskata a matsayina na mahaifiya a wajen Aliyu. Sai dai kuma na gaza samun hakan a tattare da ni saboda wani su da dalilai.
Kuma abin da nake so in faɗa maka, wannan mutumin Alhaji Abubakar Matawalle a gaggauce iki da ya ganka, ma'ana ya matsi ya ga ɗansa Aliyu. Kaga idan har muka je a matsayin ɗansa Aliyu, ko me kake so zai yi maka. Don haka ka kwantar da hankalinka, mu ci arziki, mu bar arziki a inda yake.
Gaskiya ne abokina, wannan maganar da ka faɗa gaskiya ta ƙara min ƙwarin gwiwa sosai, amma da gaba ɗaya jikina yi sanyi. Insha Allahu ba matsala abokina.
Kar ka ji komai, kar ka wani samu damuwa, babu wata matsala da za a samu. Mu je mu hau kan dukiyarsa mu yi bididi ba da ita.
Eh mana, wa ya ga Aliyu a cikin mota? Eh mana.
Zo mu tafi.
Kai, wa ya ganni a cikin katuwar mota?
Hajiya, menene dalilin?
Salisu, idan lokaci yayi za ku sani.
To ya maganar komawar mu Yola?
Ina sane da hakan. Sai dai kuma ina jiran zuwan Aliyu ne. Saboda ina so ya zo in gan shi ya gani. Wataƙila kuma za mu iya tafiya da shi gida domin ya je ya ga 'yan uwana su ma su gan shi a wajen dangi.
To ba matsala. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Barka da fitowa.
Barka dai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Na kwana?
Lafiya.
Na gaji.
Lafiya.
Ina kwana?
Lafiya.
Lafiya.
Wato shi Jibrin dai ba zai taɓa daina halinsa ba kenan.
Ranka ya daɗe. Ai mai hali baya taɓa fasa halinsa.
Allah shirye shi.
Addu'ar da ya kamata mu yi masa kenan.
Da kai da shi in ɗauke ku in kai ku wurin Alhaji Matawalle don ku gaisa da shi da wannan abu.
Babu komai.
Da wannan yaron za su tafi?
Haba. Wai abokina, ina son ka fuskanci wani abu ba. Wa'annan yaran da ka gansu su biyun nan haka. Ka gane? Sannan kuma wannan yaron da kake gani kamar sa tiyarinsa ne yanzu. To shi kenan ma ka ɗauka ba komi a ɗauke shi a kai shi gidan uban nasa. In ba wannan sai ya kasa zama.
Gaskiya ne.
Aliyu, shiga mu To Matawalle ya riƙe dan wani ma balle kuma.
Ka gane? Yau bare kuma ɗansa, bare ɗansa, haba mala.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Bismillah.
Kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Masha Allah. Allah mun gode. Yau Aliyu zaka ga ubanka.
Aliyu zai ga ubansa.
Shekara wajen nawa malam, shekara da shekaru, ashe cikin hukuncin Allah.
Zai ba Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
MD, Ya hanya?
Ya gajiya? Ya aiki?
Madalla, lafiya lau.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranka ya daɗe, wannan abu ne wanda ya shafi kulawar ofis ɗinka.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi.
Idan ka sa hannu shikenan.
Rayuwa kenan. Da Umar Hashim ne yake ce ma ranka ya daɗe. Yau kuma ni ne nake ce masa ranka ya daɗe. Allah ya samu dace.
Me yasa ku je inda suke?
Ranka ya daɗe, ya ba za mu je mu gaishe shi ba? Ka manta shi ne shugaban ma'aikatan nan gaba ɗaya?
Shugaba. Mutumin da baya ƙaunata? Mutumin da baya son ci gabana? Ko da yake ni ba yanda za su yi da ni. Na riga da na ci dubu sai cito.
Haba ranka ya daɗe. Ka san kana da muhimmanci a wannan ma'aikatar. Kuma Hajiya Sara a tafin hannunka take, baka da matsala.
Gaskiya ne Ummi. Gaskiya ne wannan. Kuma daga ganin tsayuwan da suka shi da baɗa yaji, tabbas na san akwai wani abin da suke kullawa. Shi yasa ma kuka ga ko da muka fito daga mota, ko inda suke ni ban dosa ba.
Ranka ya daɗe, ko me za su kulla a banza, me jiya ma tebalanta na yau.
Gaskiya ne Firdausi, kina burge ni Firdausi. Ina ƙaunar ki Firdausi. Wannan dalilin ne kuma yasa a cikin jini na nake jin ki Firdausi.
Izar suna faruwa a Kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Hello, salamu alaikum. Ranka da ina kwana?
Salamu alaikum, Umar Hashim. Ina son sanar da kai cewa yau rana ce ta farin ciki. Ɗana Aliyu an samu shi, kuma yanzu haka da shi da Malam Hamza suna hanya za a kawo shi gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. To masha Allah. Yanzu abin da za a yi ranka daɗe. Idan Allah ya sa sun ƙara din sai a gaya mu. Tunda yanzu ina office na ɗan fara aiki. In Allah da zan zo gidan.
Insha Allah.
Na gode, na gode, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Saudat.
Na'am ranka daɗe. Na kwana.
Lafiya lau. Ba gajiya. Bismillah zauna mana.
A'a, ba zama na zo yi ba, dama na zo ne in gaida ka.
Okay. To na gode. Amma ya banga kun shigo tare da su Jibrin ba?
Ranka daɗe, towa suka yi suka bani.
Saudat. Ba haka fuska ki nuna mun ba. Kamar yadda na gaya miki a kwanakin baya, zaman ki cikin su yana da matukar muhimmanci, yana da fa'ida sosai. Saboda zaman ki a cikin su zai jawo hankalin su daga aikin da suke aikatawa na ba daidai ba su koma aikata daidai. Kuma barki jin gaya miki, wannan abin da zaki aikata yayi kama da jihadi, ko kuma in ce daidai yake da wani babban jihadi da zaki. Saboda duk mutumin da ya ƙoƙarin fiddo da wasu mutane daga aikin da suke na ba daidai ba ya sa su a layi, to lalle ba ƙaramin jihadi ya ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa duk aikin alkhairi zaka same shi yana da wuya, to amma fa yana da tarin lada. Saboda haka ki koma cikin su ki zauna, ki ci gaba da rayuwa da su.
Insha Allah ranka daɗe. Na gode ranka daɗe.
Za ki iya tafiya.
Sai an jima.
Masha Allah. Masha Allah. Buɗe masa. Broda? Broda? Aliyu? Ina Aliyu? Ga gidan mahaifinka.
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Broda, sai mu karasa ciki.
Kai, ina za ku da kayan nan?
A'a. Akwai kayayyaki na sababbi a ciki mana.
Da Allah ka mai da kayan kake neman ka da mutane ne. Ka shigo gidan arziki. Yo nan wajen daga nan ai sai wajen ɗiban sababbi. Da Allah ka mai da su.
Ku ƙaraso mana, Aliyu.
Kayan kanikancin banza da waje ko kuɗi ka ba.
Bismillah, bismillah broda. Bismillah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin bincike domin haɗa magani. Ina masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da kankancewar gaba. Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko sanyi mai hana haihuwa tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa ko istimna'i masu biya wa kansu buƙata wanda hakan yana hana haihuwa, kamar cutar olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani a cibiyarmu sai ya zo da godiya. Cibiyar Alfa'ida za ku same mu a jihar Borno, a birnin Maiduguri, a Baganaram daidai junction ɗin gidan yashi. Sannan muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya kiran mu kai tsaye ta waɗannan lambobi ko ku ɗauki lambar mu ta WhatsApp ku mana magana. Wassalamu alaikum. Daga cibiyar Alfa'ida wacce take birnin Maiduguri, sai kun zo.
Da mai maganin muka zo.
Me yake damun haka?
Bari mai magani, kwana muke yi babu bacci.
Gaskiya ba ni da wannan magani. Amma shawara ɗaya zan ba ku, a kai shi Shafa'ul Islam Medicine Center.
Ai ƙwararru ne, fitattu ne, sanannu ne, an san su a fagensu. A wannan cibiya ne da karin kaina na je na kai labarin larura ta, suka bani magani kuma cikin ikon Allah na sha na warke. Suna da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba za a baka magani ba sai an gwargwaje irin larurar da take damunka, sannan a baka maganin da ya daidai da ita. Kuma cikin ikon Allah ka warke. Suna zaƙulo magunguna ne da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yadda ai amfani da su. Mu tashi mu garzaya.
Abubuwan da yake damun nasa ma duka insha Allah masu sauƙi ne.
To yanzu likita ya za a yi kenan?
Ga wannan maganin. A basa shi ya sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Biiznillah duk wannan abun nan zai tafi.
Allah saka da alheri. Na ga miki duk irin larurar da take damun mutum da ikon Allah suka zo suka gwargwada. Kin ga dai gwaje-gwajen da aka yi masa, awa 2 ana gwaje-gwaje. Yanzu sai batun kuɗi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi mai cibiyar
Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina yan uwa masu buƙatar maganin haihuwa.
Ko kuma suke fama da cutar infection.
Ko tsinkewar maniyyi. Haka kuma ina masu buƙatar maganin zafin jiki.
Zafin tafin hannu ko na ƙafa.
Ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma.
Cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine Center
tana bincike a cikin littattafan addini domin zaƙulo magungunan cututtukan da suke damun al'umma don ta harhaɗa su a samawa al'umma maganin da zai Warkar da su.
Don haka masu buƙatar waɗannan magunguna
za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Kano, a Maidile Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalolin da suka shafi 'ya'ya mata, kamar ciwon fibroids wanda yake damun mata, yakan hana su haihuwa. Dukkan matar da ta zo wannan cibiya tamu za ta amsa sunanta mace a gurin mai gida.
Ina maza masu buƙatar maganin ƙanƙancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar asma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta, hypertension, ciwon hawan jini. Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje mu gano matsalarka kan mu baka maganinka insha Allah. Domin ba ma yin cuta daban, magani daban.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da Ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya halicci maganin kowace irin cuta, ya sanar da mu maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta. Kawo yanzu mu Allah ya sanar da mu shi sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a wajen malamanmu, kuma hasali maganin nan gadarsa muka yi. Ɓangaren masu cutar sikila tsakanin maza ko mata, wannan Allah ya jarabce su da ita ko kuma aka haife su da ita, cikin taimakon Allah muka ɗau wannan maganin muka bai mai larurar sikila, da yardar Allah duk kamun da ta yi masa za ka ga yana fitsarar da ita. Babban adres ɗinmu
yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano,
muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno,
sai su same mu a Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Sannan mazauna jihar Gombe muna a garin Billiri, unguwar Bishiya.
Mazauna ƙasar Chadi,
muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya 090 99
39 2353. Ɓangaren wasu muna amfani da
07044135362. Sai kun zo.
Maganin yana da amincewa daga hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi masa rigista shaidar maganin yana yi.
Jama'a, salamu alaikum. Albishirinku, ko ce da ni goro. Wata sabuwar channel ce mai suna Ali Ɗan Hajiya TV. Wannan channel ɗin za mu kawo muku program da yawa a cikinsa. Series Da sauran shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku dai ku biyo mu a wannan channel ɗin, sannan kar ku manta ku danna ƙararrawa, ku danna subscribing, da zarar mun sa sabon shiri za ku gan shi. Ku biyo mu cikin wannan channel mai farin jini. Na gode. Ni ne naku Sani Ali Abubakar Ali Indomie.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da sabuwar YouTube channel ɗinmu mai suna Ali Ɗan Hajiya TV. Da Allah kuma na subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Na gode.
Ba wahala, sunana Ayatullah Suleiman Jibrin, inkiya ɗan mama a jari gina Aisana. Aha. Muna yi muku tallan sabuwar TV channel ɗinmu ta Ali Ɗan Hajiya. In dai kuna son ku haɗe da mu, ku danna ƙararrawa da rabbana.
Inda rabbana ba wahala. ‘Yan uwa, ku je tashar Ali Ɗan Hajiya TV. Da akwai abubuwa da aka zo da shi daban-daban wanda wallahi sai kun kalle shi. Ku danna ƙararrawa, ku subscribe, ku duba, da akwai abubuwa da yawa da aka zo da shi sauyin wanda kuka saba gani. Wannan da babbanci, abubuwa ne na kallo, inda rabbana ba wahala. Na gaya muku tasha ko Ali Ɗan Hajiya TV.
Assalamu alaikum jama'a, da rabbana. Suna na Dan Garu, ku kasance da sabuwar channel ɗin mai suna Ali Ɗan Hajiya TV. Ku yi mana subscriber. A'a, sabalu ma ɓati.
Duk abin da kike buƙata a gidan nan, daga magi in kina so ki tambaye ni, siga in kina so ki tambaye ni, kai atta Lipton in kina so ki tambaye ni, yaji in za ki ƙara a cikin abinci ki tambaye ni.
Ki ce har yau bata daina miki abin da take miki ba.
Kullum da sabon tsari da sabon doka.
A ya kamata dai ki nemo mafita.
Ai ban da mafita, shi yasa na kira ki.
In ɗau cikin wata 9 da kwana 9 sannan in bar wata ta zo ta raba ni da ɗana.
Ayye haka za a bar mu, ayye haka.
Don ubanki ne kike ma waƙa?
Yanzu fi sabilillahi Hajiya, yanzu ban yi da ke ba, kawai ki ce da ke nake har da zaki.
Me yake faruwa ne?
Ai ba zai yiwu ba.
Shin wanne haƙƙi mahaifiya take da shi akan ɗanta? Shin menene burin duk wata uwa ta gari, musamman idan ɗanta ya samu mata ta gari? Don sanin duk ilahirin haka, tabbas sai kun kasance tare da wannan ƙayataccen shiri mai suna Sanadin Mahaifiya.
Me bambancin gidan nan da akurkin kaji, wanda tun daga takuna na kasancewa ba kai abin arziki ba?
Wato kin manta dokokin da na sa miki a cikin gidan nan ko?
A lokacin ai kawai jinki ne, ke kan kin san ba zan bi dokokin ki ba.
Idan kika yi wasa, zan sa ya miki saki uku taras.
Dama ai auren wucin gadi na yi, me zai ɗaga min hankali?
Duk wanda ya tabbatar da sa hannunsa, Allah sai na ci mutuncinsa ko waye shi.
Sanadin Mahaifiya, turka-turka yayin da mahaifiya ke nuna kishinta karara ga matar ɗanta. Kishinsa take, burinsa take, sannan kaffa kaffa take da shi.
Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba fa.
Na ce ya ku zancen abin nan kin yi shi kuwa?
Ba abin da na tsallake tsaf, yanda ya faɗa haka na bi na yi shi.
Na rantsi da Allah babu inda zan je, zama daren daƙam.
Ke har yanzu ai yarinya ce.
Wai wannan kishiyar ki ce?
Ai gwanda kishiya da ƙanwan miji da ta kwante tana zaune a gida.
Ita kishiya idan aka kore ta gidan uba take kuma.
Shiryawa Mas'udu Rabiu, Sanadin Mahaifiya.
Yanzu ni ban da dama in maka girki ka ci? Sai girkin mahaifiyarka ne zaka ɗauka ka ci, ni ban da haƙƙi kenan a kanka.
Matata ba zaman lafiya, ƙanwata ba zaman lafiya, mahaifiyata ba zaman lafiya.
Laifinka ne.
Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare. Sanadin Mahaifiya na nan tafe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san maganan zaki ji shi wani iri. Domin kuwa mace mai daraja kamar ki bai kamata a ce tana amfani da waya kamar wannan ba.
Wani mummunan abu ya faru da ke ne a hanyar ki ta zuwa gurin nan?
Ka ga mai gida. Da gaske tun da muke mu ba mu san yafiya ba.
The price of every person is to be a successful achiever in his family.
A story of a young man who found himself in a new different world. Dan Soja Film Production presents Cikar Burina.
Yanzu shi kenan haka rayuwa ta koma, in kana neman halaliyanka kafin ka samu sai ka sha wahala sosai.
Ka ji tsoron Allah.
Ke! Kai banda jaraba ka katara mana.
Na sanar da kai cewa Abba na son ganin ka. Kuma kai ma ka san cewa wannan kira baya wuce nasaba daga cikar burin.
Dan Allah kuɗin waldan nan ka ɗauke ni kai ko ƙarafuna ne.
Ya wannan dai ka ɗan samu dai abin nan.
Na gode.
Sai ka lalata rayuwar da ka daɗe kana ginawa?
In baka yi karatu baka huta ba, ka yi karatun ma kuma baka huta ba. Kawai ni da kin bani na ƙona da zuciya ta fi samun sauƙi.
He need to find the comfort of his family. The happiness of his family is his happiness.
Yau ma ba a dace ba kamar kullum kenan.
He is from poor background, a broken home, a poor home. On his way to success, he met several obstacles. He met dangerous, and finally, he met a dangerous tax group. What will happen? Find out in Cikar Burina.
Komai zan iya baka, amma ban da wannan sarƙa.
Kamar dai kullum ba zan gaza ba wurin neman izinin shiga wancan ɗakin.
Da na niya duk matan gidan nan sai na ni lalata da su. Wannan kaɗai da take ɗaki da take iyo. Ita zan amfani.
A ina kika samu sarƙar nan? Wai baki?
Wani abu ne kuma, Alhaji?
Story Jibrin Alaikum. Screenplay Hassan S. Ramun Kura. Producer Umar Dan Soja. And directed by Jamilu Nafsin. Cikar Burina. Cikar Burina get set. Coming soon on your YouTube channel, Dan Soja Hausa TV.